Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana faɗi a alhadisul qudsi, man ishtagala bi zikiri an mas'alati a'taituhu fawqa ma u'ti sa'ilin. Wanda ya shagaltu da ambatona gabarin roƙona, ni ko na yi alƙawarin zan bashi fiye da abin da nake ba wa masu roƙona. To idan mutum ya kai matsayin wato ubudiyarsa tana da ƙarfi, yakan ji kunyan ya roƙi Allah ma. Allah ne ya ce dai qul ud'uni astajib lakum qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Addu'a mukhul ibada ko addu'a huwal ibada. Amma dukkanin bautan Allah dukkansa addu'a ne. To akwai wanda su kawai tsakaninsu da Allah godiya ne, godiya ne. Allah mun gode, Allah mun gode, ko bani da lafiya na gode, ko bani da abin da zan ci na gode, ko ina cikin bakin ciki na gode, duk abin da nake ciki na gode, saboda ni'iman da ka lulluɓe ni da shi ba dan iya lissafta waɗannan ni'imomin ba ya Allah. Wannan shine annabi yake mana ishara da shi a cikin hadisin sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ko hadisin Bilal ibn Rabah, wanda sayyidatuna Aisha ta ga annabi yana bautan Allah har kafafuwansa suna kumbura, tana tausaya masa, tana ce ka sassauta ma kanka, me zaka nema yanzu bayan Allah ya zaɓe ka, bayan ya baka manzanci, bayan ya baka ceto, bayan Allah Ubangiji ya ce ya gafarta zunubinka, bayan Allah ya ce wanda zaka yi a gaba ma in zaka yi ya gafarta, me kake nema? Annabi sai ya ce godiyan fa, godiyan fa, afala akunu abdan shakuran, ba dan zamo bawa mai gode ma Allah ba. Shi yasa godiyan Allah shine zaka samu ibadan waliyan Allah da ka ga mafi yawa kawai su gode ma Allah suke. Allah mun gode, mun gode maka fi sarra'i wad dharra'i, mun gode maka fi rakha'i was sakha'i, mun gode maka a kowane hali muka samu kanmu. Lakal hamdu wa lakal shukru wa lakal fadlu wa lakal ihsan. Wa ma umiru illa liya'budu.